Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau, kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPC ya buƙaci 'yan Najeriya su kwantar da hankali kuma za a samu wadataccen mai a faɗin ƙasar. An damƙe wani jami'in hukumar sojin sama da hannu cikin harin da aka kai makarantar horon tsaron Najeriya da ke jihar Kaduna. 'Yan majalisar dokokin jihar Imo sun tsinke kakakin majalisar jihar. A ɓangaren labarin ƙetare, shugaban sojojin da ke jagorantar yaƙar gwamnatin Ethiopia ya ce dakarun shi na kusa da babban birnin ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni, ƙungiyar Barcelona ta ƙaddamar da zaɓi a matsayin sabon kocin ta. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su dake-dake, sunana Nasiba Adam Idris. Kamfanin man fetur na NNPC ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za a samar da wadataccen mai da ake kira da PMS. Cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin, NNPC ta ce ta sanya jarin lita sama da biliyan 1.7 na man, inda ta ƙara da roƙon direbobi da kada su gaza wajen sayan man. NNPC ta ƙara da cewa ba ta da masaniyar cewa gwamnatin tarayya na shirin ƙara farashin litan mai. Hukumar hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC da ta gidan gyara hali wato NCS a ranar Litinin sun samu saɓani kan wanda zai tafi da tsohon shugaban hukumar kuɗaɗen fensho ta ƙasa Abdulrashid Maina bayan an yanke mishi hukuncin shekaru 8 a gidan kaso. A rawaito cewa turka-turkar da ta ɓarke bayan jami'an gidan gyara hali sun fita da Maina waje daga kotun, amma sai hukumar EFCC ta yage sai da ya tafi da ita. Dukkanin hukumomin daga ƙarshe sun cimma matsaya inda suka bar harabar kotun tare da Maina wanda aka tasa ƙiyarsa zuwa gidan gyara hali na Kuje. Mai shari'a Okon Abang na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya yanke wa Maina hukuncin zaman gidan kaso na tsawon shekaru 8 bisa laifuffuka 12 da ake tuhumarsa da su, wanda suka hada da batun sama da faɗi da kuɗaɗe. An damƙe wani jami'in hukumar sojin sama da hannu cikin harin da aka kai makarantar horon tsaron Najeriya da ke jihar Kaduna. A safiyar ranar 24 ga watan Agusta ne da 'yan ta'adda suka kai hari ɓangaren dindindin ɗin makarantar ta NDA, inda suka kashe jami'ai biyu da kuma yin garkuwa da wani. 'Yan ta'addan wanda suka zuwa ababen hawa an ce ta ƙofar tsaron makarantar suka bi suka wuce har ciki, inda suka yi shiga burtu cikin kakakin soji. Daga nan kai tsaye suka wuce jerin gwanon gidajen ma'aikata. Watanni 3 bayan faruwar lamarin, masu madafun ikon hukumar sojin saman Najeriya a jiya sun damƙe ɗaya daga cikin jami'anta, Sergeant Tosabo Solomon, wanda ke da alaƙa da harin. A rawaito cewa an damƙe wanda ake zargin ne bisa umarnin kwamandan wurin kamar yadda kwamandan NDA ɗin ya buƙata. A rawaito cewa an mayar da wanda ake zargin zuwa jihar Kaduna domin ci gaba da bincike. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar NDA ɗin ta ce Solomon baya ƙarƙashin kulawarta kuma ba shi da wata alaƙa da makarantar da ke Kaduna. Wata sanarwa da ta samu sa hannun Mejo Bashir Muhammad Jajira, NDA ɗin ta ce nan ba da jimawa ba za a damƙe waɗanda suka kai harin. Jam'iyya mai mulki ta APC ta nuna ƙarfin gwiwa kan samun sauyin nasarar ɗan takarar jam'iyyar APGA Farfesa Chukwuma Soludo a zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka gudana a ranar Asabar. Shugaban jam'iyyar APC ta jihar Basil Ejike da ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP Valentine Ozigbo sun ce idan har an yi 'yan gyararraki a zaɓen to za su samu nasara a ƙarshen zaɓen da za a kammala a ƙaramar hukumar Ihiala yau a ranar Talatar da za ta zo musu da damarmakin nasara. Hukumar INEC dai ta bayyana Soludo a matsayin zakaran gwajin dafi a ƙananan hukumomi 18 inda aka kammala tantance sakamakon su kafin a tsaya domin samun damar gudanar da zaɓe a ƙaramar hukumar Ihiala. Ihiala dai na da kimanin masu kaɗa ƙuri'u 148,000, Soludo na da ƙuri'u kimanin 103,000, yayin da abokin hamayyarsa mai bi masa a baya Valentine Ozigbo ke da 51,000. 'Yan majalisar jihar Imo sun tsige kakakin majalisar Paul Emeziem.
An tsige shi ne ranar Litinin a yayin zaman majalisar da ke babban birnin jihar ta Imo, wato Owerri, bisa ƙuri'un 'yan majalisa 19. 'Yan majalisu 19 cikin 27 sun rattaba hannu kan wasiƙar da aka karanto ta a bainar majalisar. A cewar su, an tsige kakakin ne kan zargin rashin ɗa'a, zamba, cin zarafin ofishi da sauransu. Dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Obowo, Kennedy Ibe, shine aka zaɓa a matsayin sabon kakakin majalisar jihar. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya, wato NGF a tukance kuma a taƙaice, ta zargi Attorney General ɗin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da nuna fiye da sha'awa kan batun rigimar dala miliyan 418 ɗin da aka dawo da shi na Paris Club wanda mashawarta suka buƙata. Ƙungiyar gwamnoni 36 ƙasar sun yi wannan zargi ne cikin wata sanarwa daga shugaban ɓangaren watsa labarai da hulɗa da jama'a ta Abdulrazaki Bello Barkindo ranar Litinin a Abuja. Wata babbar kotu da ke zama a Abuja ranar Juma'a ta dakatar da gwamnatin tarayya daga cire dala miliyan 418 daga asusun bankunan jihohi 36. Bello Barkindo ya ƙara da cewa bigiran da AGF ɗin ya bi, kamar yadda ya zo cikin jawabin da ke ɗauke da sa hannun mataimakinsa kan kafafen watsa labarai Dr. Umaru Gwandu ranar Juma'a, inda ya fito ƙararrai nuna goyon baya ga mashawartan maimakon jihohi, wanda hakan ne ya kawo shakku kan batun adalci. Mai magana da yawan NGF ɗin ya ce wannan kuɗi da ake batu a kai an biya ne saboda 'yan kwangila masu zaman kansu da ko kuma mashawartan ayyukan da aka yi wa jihohi da ƙananan hukumomi na kuɗin Paris Club da aka dawo da su. Barkindo ya kwatanta da'awar Malami kan cewa ya shiga batun ne domin biyan 'yan kwangila masu zaman kansu domin kaucewa kallon ayyukan gwamnatin tarayya matsayin ƙarya. Haka kuma ya watsi da kirarin cewa ƙungiyar gwamnoni da ƙananan hukumomi na ƙoƙarin mayar da nauyi kan gwamnatin tarayya. Yana mai cewa ina ma nauyin yake bari a kai ga maganar ɗora wani. Ƙoƙarin samun jin ta bakin Gwandu ya ci tura kawo lokacin haɗa wannan rahoto. A ranar Litinin, wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar ISWAP ne sun kai wa dakarun soji da ke zama a ƙauyen Tamsukawu a ƙaramar hukumar Kaga na jihar Borno hari. A rawaito cewa sojojin sun ci nasarar mai da martani a yayin da aka kai musu harin, to amma har yanzu ba a kai ga ganowa ko akwai asarar rayuka ba. Mazauna ƙauyen da suka koma a shekarar 2018 sun ɓuya a cikin gidajensu, duk da cewa dai ba su ne abin harin 'yan ta'addan ba. Ƙauyen Tamsukawu na nan akan babban hanyar Maiduguri zuwa Damaturu, kimanin kilomita 80 daga cikin garin na Maiduguri. Wasu rahotanni da ba a tantance su ba sun ce ƙungiyar ISWAP a kwanakin baya ta zaɓi sabbin shugabanninta a ƙarƙashin umarnin da suke samu daga ƙungiyar abokiyar haɗin gwiwarta ta ISIS. Rahotanni sun ce ISWAP ta yi sauyin shugabanni ne don wani shirin su akan garuruwan Baga, Marte da kuma Malam Fatori da Abadam, inda aka kai wa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum hari lokacin da ya kai ziyarar gani da ido kafin mayar da ƙauya gidajensu a ranar 27 ga watan da ya gabata. Rahotanni sun ƙara da bayyana yiwuwar dawowar satar mutane akan hanyar Maiduguri zuwa Damaturu a kwanaki masu zuwa. To sai kuma ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda shugaban sojojin da ke jagorantar yakar gwamnatin Ethiopia ya ce dagarin shi na kusa da babban birnin ƙasar kuma suna shirin ƙara kai wani hari, inda ya ƙara da cewa da akwai yiwuwar kawo ƙarshen hatsaniyar domin shugabannin sun sa baki don neman maslaha. Kumsa Diriba da ake wa laƙabi da Jal Maro, wato shugaban tawagar sojoji na Oromo Liberation Army, wato OLA a turanci kuma a taƙaice, ya ja kunnen Prime Minister Abiy Ahmed da ya san cewa masu yi wa gwamnati yaƙi na ajiye makamansu, sannan kuma dakarun da ke kai harin nan na gab da samun nasara. Ola da TPL sun samu nasara a makonnin baya, inda suka ƙwace birane da ke kilomita 400 da babban birnin ƙasar. Kai tsaye kafar AFP bata tabbatar da zargin nashi ba, domin duk yankunan da abin ya shafa babu damar 'yan jarida su shiga. Gwamnatin ƙasar ta ki amincewa da cewa abokan hamayya ba su da nisa da Addis Ababa, to amma ya umarci birnin da ta zauna cikin shiri don kare kanta. Mai magana da yawun gwamnati Selamawit Kassa ya ce sojojin sun yi lugudan wuta ranar Litinin a Tigray da kuma wani guri a tsakanin yankunan Amhara da Afar ba tare da bayar da cikakken bayani ba. To sai ɓangaren labarinmu na wasanni, inda a ranar Litinin an bayyana Xavi Hernandez a matsayin sabon kocin Barcelona, inda dubban magoya bayan ƙungiyar suka fito don yin maraba da tsohon dan wasan ƙungiyar. Magoya baya sun yi ta ilan kiran sunan Xavi kafin ya rattaba hannu akan yarjejeniyar shi da ƙungiyar.
Xavi ne kocin Barcelona da aka fara gabatarwa a gaban magoya baya a filin wasa mai ɗaukar mutane 99,000. Wasan Barcelona na farko da Xavi zai jagoranta zai kasance a gida ne tsakanin ƙungiyar da Espanyol a ranar 20 ga watan Nuwamba. A wani labarin makamancin wannan ma, an gabatar da Eddie Howe a matsayin sabon kocin Newcastle ranar Litinin. Tsohon kocin Bournemouth ɗin ya ɗora daga inda Steve Bruce ya tsaya, wanda ya bar ƙungiya a ranar 20 ga watan Oktoba. To kuma da labarin wasanni ka ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin gari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.